Na huɗu, matar da take al'ada normal bayan wata ɗaya ko abin da ya kama da haka, wannan ita za ta yi jini ɗaya, jini biyu. Mu kiyaye, bari in baku a taƙaice idda na mata ga yadda suke. Na farko, matar da take da ciki, haihuwanta shine kammala iddanta an sake ta, shine wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. In ta haifi cikinta, ko da bayan wata ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar, ta kammala idda. Wannan aya ta huɗu kenan cikin Suratul Talaq. Sai na biyu, wacce take saboda ƙarancin shekaru ba ta al'ada, maybe an yi aurenta shekarun kaɗan ne ba ta fara ba, a nan wurin al'adanta wata 3 ne. In ta yi wata 3 ta kammala, don ba ta fara al'ada ba. Za ta yi wata ɗaya, biyu, uku, shine walla'i lam yahidun. Ita ma Suratul Talaq aya ta huɗu. Sai na uku, matar da saboda shekaru ba ta haihuwa, shine ta shiga cikin menopause nata. To a nan ita ma wata 3 ne, shine walla'i ya isna minal mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur, aya ta huɗu a cikin Suratul Talaq. Sai na huɗu, matar da take al'ada normal bayan wata ɗaya ko abin da ya kama da haka, wannan ita za ta yi jini ɗaya, jini biyu, jini uku. In ta yi ta kammala, shine wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, Baqara aya ta 228. Sai na biyar, matar da aka cire mahaifanta aka cire uterus nata, ba ta tsammanin haihuwa, to a nan wata 3 take, ana sa ta a cikin babin walla'i ya isna minal mahid ne. Sai na shida, wanda aka yi mata female sterilization ga baki ɗaya, ya zama fallopian tubes nata an sa clips a kai kamar yadda likitoci ke faɗa, a wannan usually not reversible. Shi ma me za ta yi? Za ta yi wata 3, in ta yi ta kammala. Mafhum? Sai matar da al'adanta ya tsaya, an san dalili, dalilin sai a jira ya gushe ko a gusar da shi, sai ta yi jini 3 ta kammala al'adanta. Sai na nawa? Sai kuma na tara, wadda ba a san dalilin ɗaukewan al'ada ba, shekarunta bai kai ba, wannan za ta yi shekara guda, wata 9 na tsammanin juna biyu, in babu sai ta yi wata 3 na ainihin al'ada na idda, shikenan ta kammala. Wannan shine in summary, wallahu.